Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sabon update ne daga Pi Core Team. Yayin da suke sanar da waɗanda suka lashe gasar hackathon da ke kan gudana na wannan wata na Oktoba. Wanda suka lashe wannan gasa app ne da ake kira da suna Radio for Us. Inda app ɗin za su samu tagomashin Pi har ƙwara 10,000 kamar yadda aka saba baiwa duk wanda suka zama gwarzo a kowane wata. Wannan app mai suna Radio for Us an tsara app ɗin ne don samarwa da pioneers dama da kuma ikon sauraron nau'o'in waƙoƙi iri-iri daga kowane yanki a duniya, sannan a kowane lokaci. Wasu waƙoƙin kyauta za a iya sauraron su, wasu kuma sai an biya da sulallan Pi tukunna. Duba da cewa app ɗin na gauraye ne da amfani da shi Pi ɗin wajen gudanar da wasu abubuwa. Wannan na daga cikin babban dalilin da ya sanya Core Team suka zaɓi wannan app wato Radio for Us a matsayin waɗanda suka winning na hackathon ɗin a watan nan na Oktoba. A don haka Core Team ɗin suke cewa muna maraba da ire-iren waɗannan app ɗin, inda kuma suke ƙarfafawa mutane da su ma su gabatar da nasu application ɗin domin kawo ci gaba da bunƙasuwa a tafiyar Pi. Wannan app wato Radio for Us har yanzu ana tsaka da aiki a kansa ne domin ba a kammala ba. A don haka za a iya samun wasu gyare-gyare da za a iya yi a nan gaba, musamman ta fuskar yadda ya dace da abin da masu amfani da app ɗin za su ci karo da shi. Wannan dai shine a taƙaice game da update na yau daga Core Team.